Rajab na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan ɗaya na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Yau za mu tashi babi na 28. Babi na 28, hadisi na 240. Babu satri auratil musulmi. Mala ya ce babi mai bayani akan sitirta al'auran musulmi, wato mutuncin musulmi, a kare mutuncinsu, a rufa ma musulmi asiri. Wannan hayi an isha'atiha, kuma an hana asirin musulmi ka ɗora watsa shi, kana rarraba shi, wani ya yi kaza, wance ta yi abin kunya, wani bai yi kaza ba, wani ya yi abu kaza. Irin wannan asiran musulmi ana son a suturta, kada a watsa asirinsu. Ligairar zarura, inda ba wata lalura ba. Ya akwai lalura, misali an tambaye ka, shin wane yana son aure, na kirki ne? Za ka ba da abin da ka sani. Wane ina son in yi sana'a da shi, na kirki ne? Ka ba da abin da ka sani. Ko ba haka ba? Ko wane zai yi haya, ana ba shi wurin zaman haya, na kirki ne? Sai ana ba shi wurin haya, na kirki ne ko ba na kirki ba ne? Da irin waɗannan abubuwa ne, in akwai wani uzurin da ke sa a san kirkinsa ko rashin kirkinsa aka yi bayani, to za a bayyana wannan, ba komi ba ne. Amma haka dai asirin shi rufe, ka zo ka tona mishi asiri, to wannan an hana. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladzina, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladzina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Mun gane? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, shine cikin wannan aya ko? Allah subhanahu wataala ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha, hakika waɗanda ke son alfasha ta watsu, fil ladzina amanu, a cikin masu imani, lahum azabun alimun, to suna da azaba mai raɗaɗi, fi duniya, tun daga nan duniya, domin za a yi musu haddin ƙazafi bulala 80. Wanda yake cewa gidan wani ana alfasha, gidan wani ba a alfasha, so yana son mugun magana ta tashi gidan wani kenan, kowa ya aibata shi, a ce ai gidansa kaza ake, gidansa kaza ake. To ƙazafi ne, ba za a ƙyale shi ba. Lahum azabun alimun fid dunya, suna da azaba tun daga nan duniya mai raɗaɗi, shine za a yi musu bulala 80 80 a bisa cewa sun yi ƙazafi ga mutanen wannan gidan masu imani. Duk inda masu imani yake kai musu ƙazafi, wannan shine hukunci. Sawa masu imanin a Makka suke ko a Najeriya suke, a Abuja suke ko a Kano suke ko a Kebbi suke, ko ina ne, in ka yi musu wannan ƙazafi, to kana da azaba mai raɗaɗi tun a duniya, shine za a yi maka bulala. Wal akhirah, sannan ranar lahira kuma za a yi maka azaba, shine azaba wuta. Idan mutum da ya doge bai tuba ba, haka ya mutu bai tuba tun daga nan duniya, yana da azaba mai raɗaɗi a ranar lahira. Wallahu ya'lam, Allah ya sani, amma wa antum la ta'lamun, ko ba ku sani ba. Allah ya san maƙetata da masu hasada da masu watsa sharri, kamar irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda suka watsa sharrin cewa wai Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai can a bakinsa wai ta yi abin kunya. Kaga ko yana watsa kalima ta alfasha a gidan masu imani irin su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amanar rasul wal mu'minun bima unzila ilayhi min rabbih, amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Annabi sallallahu alaihi wasallam kace matar shi tana wani abu. Wannan suna da azaba tun daga nan duniya, kuma a lahira suna da azaba. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine kuma ya gida da wannan akan an bar Aisha a baya da ita da mai janta Safwan bin Assal, sai ce ai ga su can tare suke, sun yi wani abu.
Saboda sun tsaya neman wani abu nata da ya bata. To wannan kuma ya shafi kowane gida na masu imani, kai musu kazafi bulala 80. Suratul Nur aya ta 19. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yastur abdun abda fi dunya illa satarahu Allah yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani bawa da zai suturta wani bawa, ya rufe asirin wani bawa, ba wani bawan da zai rufe asirin wani bawa. Mun gane ko? Illa satarahu Allah yawmal qiyama, face Allah shi ma ya rufa masa asiri ranar gobe kiyama. Yadda ka suturta asirin dan uwanka musulmi, to kai ma Allah zai rufe naka asirin ranar kiyama. Saboda haka kaga da ayan da hadisai suna kira zuwa tonon asiri ba kyau. Allah ya rufa ma bawa asiri, kada ka tona asirinsa, ka bar shi tsakanin shi da ubangijinsa. Baka sani ba ko ya bi dare ya tuba ga Allah. Laifin ya wakana, kowa ya ji ya sani, amma kana da masaniya cewa bai bi dare ya tuba ga Allah ba? Kaga baka da wannan masaniya, tunda ana tuba idan an yi laifi. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfaru li dhunubihim. Ka sani ko ya tuna azaba Allah, ya bi dare ya tuba, ya daga hannu, Allah na tuba, Allah na tuba. In mace ce ma ka sani ko ta daga hannu, Allah na tuba, na tuba, na bari, na yi kuskure, Allah na yi ba daidai ba, Allah a yafe ni. Duk baka sani ba. Saboda haka rufa asirin musulmi, Allah ya rufa naka asiri, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Abu Huraira ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun, illa al-mujahirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan al'ummata mu'afan, za a yi mata yafiya, za a yi mata afwa, shine yafiya, illa al-mujahirin, sai dai masu yin abu a bayyane. Shi saƙonsa ba ruwansa, a gaban kowa yana iya saƙo. Duk abin da bai da kyau a gaban kowa ba kunya, wannan shi kan Allah bai masa abuwa ba. Ubangiji baya yi masa abuwa irin wannan wanda ba kunya a gaban kowa, duk abin da ya sani, in wasa da mace ne a gaban kowa zai, kowace irin magana ta alfasha zai, in shashanci ne kuma zai, in shaye-shaye ne kuma a gaban kowa zai, baya da kunya, shi mara shi kunya ne, idonsa ya bushe gaba ɗaya, baya kunya kowa, wannan Allah baya masa abuwa. Wa inna minal mujahara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin bayyana laifi an ya'mala ar-rajul bil layli amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fa yaqulu ya fulan amiltu al-bariha kaza wa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin bayyana mugun aiki, mutum yayi aiki da daddare tsakaninsa da Ubangiji, ya saba ma ubangijinsa ba a dare, ila in zina ce yayi zina, in shaye-shaye ne yayi shaye-shaye, in menene yayi, duk abin da ba kyau ne yayi. Summa yusbih, sai ya waye gari, kada satarahu Allah alai, Allah ya sitirta shi da wannan Allah aikin da ya aikata, ba wanda ya sani sai shi, sai wanda aka yi da shi ko sai wanda ya gani. Fa ya kulu, sai ya zo cikin abokai yana cewa abokanin, ya fulan, ya wane, amiltul bari kaza wa kaza, kai kai, jiya ai na yi kaza. Yana faɗin alfasha da zunubin da ya jiya, yana faɗa da bakinsa, a furucin bakinsa, jiya yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, shi yake faɗa da bakinsa. Wa qad bati yasturuhu rabbu, alhali ya kwana Ubangiji ya sitirta shi, bai bayyana ba, bai bari wani ya sani ba, aka yi mai kuwa tun a dare, Allah ya sitirta shi, amma sai gashi ya zo yana tona asiri. Wa yusbihu yukshifu satara Allah alaihi, sai ya waye gari yana bayyana asirin Allah gare shi. To kaga wannan Ubangiji ba zai yi mai afuwa ba, wannan mai bayyanawa kenan. Kai laifi ka zo kana faɗan laifi, kuma an jarabi mutane da yawa. In mata ya nema zai zo, kai kai, ai na samu mata kaza, na yi kaza, na yi kaza. In rashawa da hanci ya ci, kai yau na samu kuɗi na ci rashawa da hanci. In wani hada-hadar business na ƙarya ya zai ce, kai ai yau na samu alheri.
Kuma hada-hadan ƙarya ne, business ne, ba wai na sana'a nake ne irin abin da suke cewa rashin gaskiya, sana'a irin ta business ta rashin gaskiya ma'ana ba business na turanci aikin da kake mihna da kake yi ba, ba irin wannan ba. An dai gane business ai ko? Muttafaqun alai, wannan hadisi an ittifaqi da shi. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ba su da kyau. Mutum ya je ya tona kasirinsa asirinsa, to Allah ba zai yafe masa. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, har yanzu daga Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce iza zanatil ama fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan boya baiwa ta yi zina, to mai gidanta shugabanta yayi mata haddi, yayi mata bulala haddi, yayi mata bulala 100. Ita baiwa idan ta yi zina, kai shugabanta sayyiduha, kai ka yi mata bulala da kanka, ba sai an je kotu ba, sai an je wani wuri ba, shi kawai ya yi mata bulala 100. Wala yusarrib amma alaiha, kada ya zarge ta, kin yi kaza, kin yi abin kunya, yana zage ta, aje yi mata bulala 100 kawai ya isa. Summa in zanatin saniya, sannan in ta koma yin zina ta biyu, falyajlidha alhad, to yayi mata bulala haddi. In ta sake kuma ya koma shi ma. In ta sake an yi na ɗaya ta an yi mata bulala ba ta bari ba, ko jibi ko gata ta koma, to a koma mata bulala 100. Wala yusarrif, amma banda zage-zage da aibatawa. Summa in zanati salisa, sannan in ta koma ta ki bari, har yanzu bata bari ba, yanzu karo na uku kenan tana yin zina, falyabi'ha walau bi habli min sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a sayar da ita, mai ita ubangijin wannan boyar ya sayar da ita koda da ya giyar gashi ce, wato koda da kuɗi ɗan kaɗan a walakance ma ya sayar da ita kawai a huta. Saboda zama da mai alfasha mai sabo baya da kyau, karabi da ita koya aka ba a kuɗi, ta je can gaba a je a yi ce can a ƙarasa gaba. Wannan shine hukunci. Kuma ita boya ko ta yi aure ko ba ta yi aure ba, bulala 100 su ake mata. Bulala 100 nan kawai su za a yi mata, domin shine hadisi ya faɗa. Bai bambanta da mai aure ko wacce ba ta da aure ba, kawai bulala 100 ne. Muttafaqun alaihi. At-tasrif at-tawbih, kada yi zarginta. Wa anhu qala, har yanzu daga Abu Hurairah, utiya annabi sallallahu alaihi wa sallama, an zo ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, wancan halin zina kenan. To wannan hadisi kuma na huɗu, an zo ma annabi sallallahu alaihi wa sallama bi rajul qad shariba khamran. An zo ma annabi sallallahu alaihi wa sallama da wani mutum, shi ko dan shaye-shaye ne, dan maye ne. Aka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha maye yadda ya kamata. Qala idribu, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce ku yi mai bulala, ku je ku mai bulala. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce fa minna ad-daribu bi yadi, daga cikin mu akwai wanda yake bugu da hannu, yake bugun shi, ana bugun dan maye, ana dukan shi. Mun gane. Wadaribu bi na'ali, wani kuma takalmi ya ɗauka yana buga mai, kai abin kunya, kai ar kai kaza, kai kaza, kai kaza. A buga da hannu, a buga da takalma. Falamman saraf, lokacin da mutumin aka buga aka gama bugun shi ya wuce, qala ba'd al-qawmi, sai wasu mutane suka ce daga cikin sahabbai, ahzakallah, Allah ya walakanta ka, Allah walakanta ka, haka suka ce mai, ahzakallah, Allah ya baka hizyu fil hayati dunya, wulakanci. Qala la taqulu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqulu hakaza, kada ku ce ahzakallah, kada ku faɗa mishi haka. La tu'inu alaihi shaytan, kada ku taimaki shaytan a kansa. A daina wannan addu'a, ku daina wannan addu'a ai kuma kun taimaka wa shaytan sai ya fanfare kenan. A wani wuri suka ce Allahumma al'anhu, ya Allah ka la'ane shi. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku la'ane shi. Amma a wata ruwaya Abu Dawud ku ce Allahumma ighfir lahu warhamhu, ku ce Allah Allah ya fi masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa. To haka ake. Mun gane ko? Wanda ya kazafi farkon karatun mu bulala 80, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha. Wanda ya sha giya buloli ake yi lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama gurgudu yadda ya kamata ai ta bugun shi sai an ga ya kamata a tsaya. Ana yin 50 a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko fiye da haka, duka dai ake ta tsawatarwa da tsoratarwa.
Mun gane, ta yi ta yi 50, ta yi ta kasa 50, haka dai suke, wannan ya buga, wannan ya buga, wannan ya buga. Amma adadi kamar 50 ya fi yawa. Sai lokacin Umar mutane suka sha giya da yawa, suka yawaita shan giya, wannan ya sha giya, wannan ya sha giya. Sai Umar ya shawarci sahabbai ya za a yi. Sai Abdurrahman bin Auf sai ya ce a hafful hudud 80. Sai ya ce hudud dai mafi sauƙi a wa mutum bulala 80, ba 40 ba, ba 100 ba, wata tsakanin na me na farko da na bulalan wanda ya zina. Sau da haka tun daga lokacin Umar aka bar shi bulala 80, aka daidaita shi da na ƙasa. Wanda duk ya sha giya sai ya mai bulala 80. Duk ɗan maye in ya sha kayan maye to bulala 80 ake yi. In muka ce giya shine sunanta na duka, amma abin da ake nufi duk abin da yake sa maye, sawa'un giya ce rubutacciya ko kuma kayan sanyi ne, abin da suke kira kayan sanyi. Dan kun lura a kwanan nan ma akwai wani bidiyo da ke trending, wani ya sha kayan sanyi ya je kashe ubansa. Ko? Kun gan shi ko? Ya je kashe, eh? Eh, ba wai irin bahilashin daji ba ne, dan irin Adamawa da Taraba nan, wannan Fulani kabilolin. Ya sha, ya ce ya kashe ubansa don ya shiga aljanna. Haka shaye-shayen ya nuna mishi. Aka ce misa kai ba kashe ba ka son aljanna, sai ya ce wa ya fi son uba ne da shi kai ne, ya fi son uba ne tun da ya yi shahada. Aka tambaye shi to kai ya aka yi halan ba babanka ba ne? Ya ce wallahi ƙwarai kuwa baban shi ne, ya biya mai makaranta, ya biya mai wane ne, amma ya ce sai ni rinjaye shi wallahi, in ya biyo nan in biyo nan, ni fandare mishi, ya yi min duk abin da ake ni shaye-shaye sai ni kashe shi. Mun gani? Subhanallah. Shi da bakinsa wa yake faɗi. Sai Allah ya shirye mu. Kaga ba giya da yake wannan ba. Da irin hayaki, wiwi da sauransu, duka kayan maye ne. Idan mutum ya sha kayan maye, to wannan za a yi mishi bulala. Bulala 80 za a yi mishi. Mun gane? So su Saudiya suna aksal hudud. Hudud mafi girma suke, domin kashe suke. In haka mutum da muhaddarat, hukuncinsa kisa. Kisa. Saboda suna ganin abin yana yiwa ya a tsaya wanda aka ce yana yiwa a ƙaru. Suna dalili da ayat, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al-ard. Wannan aya har zuwa ƙarshe da ita suke dalili, sai su kashe duk wanda aka kama da muhaddarat, kayan maye, sai a kashe shi. To kuma wannan doka ce a ta duniya a haka dai shine kashe. Ko doka a Najeriya kashe ne an haka mutum kayan maye, amma kawai dai ba a kashewa. Eh, Najeriya ce, dan fashi ma ya yi fashi ya kashe ko ba a kashe shi ba, sai mutum ya kashe kuɗi sai ba a kashe shi. Ta Allah ya kare mu, Allah ya kawo masu aiki da dokoki. Kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan karatun namu na yau, saboda mun kai ƙarshen babi, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna mana sai mu shiga sabon babi. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.